Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi. Na daura har da na yau, al'adun yarukanmu ƙasar Hausa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri namu na Bakan Gizo. Shirin da ke zuwa maku a kullum a daidai wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke, a yayin da kuke gyara zama domin ganin yadda wannan shiri namu na Bakan Gizo zai kasance a wannan rana. Da haka kuma nake ƙara maku maraba a cikin shirin namu. Ni ce taku Zainab A. Abdullahi, wacce zan jagoranci shirin a yau. Da fatan za a gyara zama domin ganin yadda wannan shiri na Bakan Gizo zai kasance a wannan rana. Kai tsaye za mu je ga rukuninmu na al'adunmu na gargajiya, a inda wakilanmu suka yi tattaki domin zuwa wani gari da ake kira Atakat, a inda za mu ga bikin gargajiyansu, wato na garin Atakat. A don haka sai a kasance tare da mu domin ganin wannan shahararren al'amari. A yi kallo lafiya.
To jama'a masu kallon shirin Bakan Gizo, muna nan fa a cikin wannan lardi ko kuma masarauta na Atakar, wato Atakar Chiefdom, wanda yake cikin ƙaramar hukumar Kaura. Wannan wuri kuma da kuke jin kaɗe-kaɗe na tashi da bushe-bushe, wuri ne wanda ake ƙaddamar da irin abubuwa na al'adu wanda Takat, wato ƙabilun Takat suke gabatarwa a rayuwarsu. Kun san kowace ƙabila tana da irin abubuwan da take alfahari da shi bayan noma da sauransu. Akwai irin abinci da irin suturu da sauransu haka. Nan mun zo wuri ne wanda za ku ga irin kayayyakin al'adu da irin abinci da suke yi da kuma irin raye-rayensu a wannan gari na fadan Atakar, a kuma wannan al'adu da suke gudanarwa na nuna irin kayayyakin gargajiyansu da suke alfahari da shi, wanda yake gudana a duk ranar 1 ga watan 10 na kowace shekara, kuma ana yin shi ne domin nuna farin ciki da sauransu. Saboda haka ku kasance da shirin a Bakan Gizo, za ku ga irin waɗannan abubuwan al'adu da muka yi alkawari za mu kawo muku. Ku kasance tare da mu.
Sarki ya gaishe ku. Gaishe ku.
Jama'a masu kallon mu, fadawa kenan yadda suka kawo gaisuwa wurin mai martaba Sarkin Atakat kafin wannan biki ya fara. Bayan fadawa sun kawo shi ya zauna, za a ci gaba da harkokin da zai ci gaba da gudana a wannan wuri. Kamar yadda kuka gani, kowane mai sarauta a wurin, a ƙarƙashin wannan masarauta yana zuwa yana kawo gaisuwa. Alamun komai zai fara kenan yanzu kafin a ci gaba da kallon raye-raye da kuma irin abincin da muka ce za mu nuna muku. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ganin irin waɗannan ababe masu faɗakarwa da ƙayatarwa kuma na ƙabilan Atakat da ke a garin Atakat, wato a cikin ƙaramar hukumar Kaura da ke jihar Kaduna. Waɗannan kuma wasu tawaga ne waɗanda su kuma waɗanda 'Ya'ya ne na ita wannan masarauta, kuma wayanda ko sun yi aiki ko kuma suna kan aiki da gwamnati ko kuma wasu wurare, su ma sun zo domin su shaida wannan abu da ake gudanarwa a wannan wuri. Kuma kun ga yadda suke zuwa su ma suke kawo gaisuwa.
Eyo talang du vanya da ke bai tusi ke de wan de sare. Aha. Ise bai du so nazi.
Ana nan dai ana ta harhaɗa wuri yanda abubuwa zai kamata a ci gaba da abun da ya kawo mu. Kamar yadda kuka gani, ana kiran waɗanda suke da hannu a wannan wuri, kuma kowa yana zuwa yana abun da ya dace da shi a wannan wuri. Mama ta zo ta kawo gaisuwa a wurin mai martaba sarki, kuma mai martaba sarki ya amsa gaisuwarta. Ana kiran sunayen masu sarauta da kuma wayanda aka gayyace su wannan wuri sun zo suna gabatar da irin wayannan abun. To yanzu za mu saurari taken Najeriya ne domin girmama ƙasanmu, domin kuwa duk taron da za mu yi sai mun gabatar da irin wayannan girmama. Saboda haka yanzu za mu kasance da su mu kuma ji abin da zai gudana a wannan wuri.
Bari mu yi addu'a ko?
To za a yi addu'a kafin taken Najeriya.
Allah maɗaukaki, Allah mahalicci, Allah mai kowa da komai, girma da ɗaukaka da daraja da martaba duka naka ne. Mun gode maka Ubangiji, domin mutum yakan yi shiri, kai ne da tabbatarwa. Mu yi wannan shiri, mun roke ka, idan ka yarda ka tabbatar mana. Mun gode domin ka yarda mana. Ga jama'arka sun riga sun haɗu. Gode shi mai martaba, da sauran iyayenmu na kasa, da sauran yayanmu waɗanda Ubangiji muna fahariya da su, wasunsu sun riga sun iso. Muna ce maka mun gode. Idan akwai wasu da suna a hanya zuwa, muna roko ka kawo su lafiya. Yanzu Ubangiji muna danka wannan shiri, muna roko za mu fara, Allah ka fara tare da mu. Muna so ka ɗauka shugabanci wannan shiri daga farkonta zuwa ƙarshe. A ƙarshe sunanka ya samu ɗaukaka, albarku kuma su zama namu. Duka wata shiri wanda ba za ta kawo ɗaukaka ga sunanka ba, ka kawo ta. Ka bishe mu. Mun gode domin ka ji mu. Wannan shine rokonmu da tabbaci ka ji ka amsa, albarkacin sunan Yesu mai cetonmu.
Amin.